Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi fannin technology tare da online business. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe da zarar mun saki. Insha Allah a yau za mu nuna muku cewa NYF sun yi updating din cewa duk wanda ya san cewa ya yi wani registration din, kai tsaye ya je cikin dashboard din shi kamar yadda ku gani yanzu. Kamar yadda kuke gani ana haka, bayan ka yi login ka shiga cikin NYF portal ɗinka, dashboard ɗinka, za ku ga daga nan ƙasa a rubuta "Update account details", wato suna so kai updating account ɗinka domin ku san cewa ba wai sun yi shiru kawai bane ba. Bayan an yi first batch, so yanzu ga second batch kuma insha Allah, wanda kowa in dai ka riga ka registration ɗin nan, to in Allah ya zaka samu. Kai tsaye bayan ka buɗe nan wurin, sai ka zo ka taɓa wurin inda aka rubuta "Select bank name". Haka zaka zaɓi wani banki kake amfani da shi kenan. Ni na yi selecting Access Bank ne saboda shi nake amfani da shi. Bayan ka yi selecting, sai kuma ka zo ka rubuta account number ɗinka kamar yadda kuke gani, gashi ne ina rubuta account number ɗina. So da zaran ka rubuta wannan account number ɗinka ɗin kamar yadda kuke gani na inda na submit, ka tabbatar da ka tsaya ka tantance cewa account number ɗinka daidai take, domin in ka zo kai mistake ba za ka iya zuwa kuma ka sake gyara wannan abun ba, kuma kana iya losing wannan tallafin da za a baka. So da ka gama, kai tsaye kawai za ka iya taɓa wurin dashboard. Da ka taɓa wurin dashboard, za ka ga ya maida ka a home, komai da komai. So insha Allah haka za ka zo ka yi updating wannan details naka. Allah ya sa kowa duk wanda ya zo updating ɗin nan, wanda ke da rabon zai samu, insha Allah mun san za a samu. Kai tsaye idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu a koda yaushe. Mun gode.